Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aljanar ruwa ce kashi na 25. Share hawayen da ke bin ƙuncinta ta yi ta ce, "Kai ne sila." Jin furucinta ya yi kamar saukar aradu, juyowa ya kalle ta da kallon mamaki ya ce, "Kamar ya kenan, ban fahimta ba." Ɗan jim Amriya ta ce, "Ƙwarai kuwa, kai ne sila komai da yake faruwa da ni." Kabir ya ce, "Ni kuma ta yaya na zama sila? Faɗa min, ina jinki." Ya ƙarashe maganar fuskan shi a haɗe. Kallon shi ta ce, "Eh, kai ne, kuma har yau har gobe zan ci gaba da faɗin kai ne." Kabir ya ce, "Ni fa ba abin da na tambaye ki kenan ba. Tambaya ta ita ce, ta yaya ni ne na zama sila?" Ya faɗa tare da sunkuyar da kansa gefe. Amriya ta ce, "Ka yarda na ceci rayuwarka daga teku, wanda shi ne ya saka har yanzu ka kasance a raye?" A firgice ya juyo ya kalle ta. Da sauri ya miƙe. Idan ran Kabir ya dubu to ya ɓaci, ya ce, "Har ke kin isa ki min ƙarya? Wato kin samu labarin cewar wata ta ceci rayuwata, kuma na kamu da son ta. Wato saboda kin san raunina shine kike son ki bi ta salon yaudara ki yaudare ni? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba har abada." Ɗago idanuwanta Amriya ta yi wanda suka kaɗa suka yi jajir, ta ce, "Don Allah ka yarda da ni, wallahi ni ce na taimake ka. Zobe na ne a hannunka wanda ya suɓuce ya faɗa hannunka. Don Allah ka bani zobe na na koma duniyata, in ba haka mutuwa zan yi, na roƙe ka." "Ya isa, wannan maganganun naki sun ishe ni haka. Ba na son na ƙara jin komai daga bakinki. Saboda kin raina min hankali shine zaki ce wai ke ce. To duk wanda ya turo ki, ki je wajensa ki ce ya yaudare ki. Ki koma wajensa ki ce in ji ni na ce hakan ba za ta taɓa faruwa ba har abada. Don Allah ka saurare ni, ka saurari abin da zan ce maka. A halin yanzu ma rayuwarka da na wannan ahalin tana cikin hatsari. Don Allah ka bani zobe na domin na ceci wannan ahalin." Kabir ya ce, "A matsayinki na wa kenan, ke wace da za ki iya hana abin da zai faru? Kuma insha Allah babu wani abu da zai samu familin nan. Insha Allah duk wanda yake da mugun nufi akan wannan ahalin, Allah ya mayar masa da niyyarsa, wanda ba shi ne alkhairi ba a gare mu. Ke a matsayinki na wa za ki ce za ki taimake mu?" Amriya ta ce, "A matsayina na aljanar ruwa." Kallon ta ya yi sannan ya tuntsire da dariya ya ce, "Ke aljanar ruwa, kuma kina so na yarda da ke? To bara ki ji, wallahi kada ki ma fara. Saboda ni ɗin nan babu abin da na tsana a duniyan nan sama da amin maganar aljanar ruwa. Ba na so, don haka maza ki fice min daga ɗaki." Tashi Amriya ta tana shirin nufa inda yake. Dakatar da ita ya yi, ya ce, "Kada ki kuskura wallahi, maza ki bar min ɗakin nan ko in nuna miki ainihin kalata." "Me yasa ba za ka yarda da ni ba?" Ta ƙarshe maganar tare da fashewa da kuka. Jin ana bubbuga ƙofar ya sa ta yi saurin share hawayenta tare da nufa hanyar ɗakin, ta murɗe handle ɗin ƙofar tare da buɗewa. Fatima ce tsaye hannunta riƙe da flask, ta ce, "Gashi mom ta ce na kawo muku na rana ne, kuma na sanar miki da cewa su mom sun koma Lagos." To Amriya ta ce. Kallonta Fatima ta ce, "Amriya, lafiya ko na kamar kin yi kuka, me ya faru?" Kabir da ke cikin ɗakin ya tashi tare da nufa hanyar wajen inda ya bangaje Amriya ya wuce. Ɗaga ta Fatima ta ce, "Sannu Amriya, me haka yake faruwa, ki faɗa min? Yau kuma wani laifin kika masa?" Fashewa Amriya ta yi da matsanancin kuka ta ce, "Allah sarki, babu komai wallahi." Fatima ta ce, "To amma me yasa kuke samun saɓani? Kin ga wallahi tun da Dr. Amina da Anta Amarya suka zo suka yi mana nasiha, tun a lokacin nake yi wa Yaya Khalid biyayya, kuma yanzu na koya wa kaina son sa. To yanzu da me za mu ji? Ga mutuwar Ummi, ga ɓatan Salma da har yanzu jami'ai neman ta suke, amma a ce mutum ba zai fawwala wa Allah komai ba. Ki ƙoƙarta ki riƙe mijinki hannu bibbiyu." Kallon ta Amriya ta ce, "Tam, insha Allahu zan ƙoƙarta. Fatima, don Allah kina da abin rubutu?" Fatima ta ce, "Eh, ina da shi, me za ki yi?" Amriya ta ce, "Abu zan rubuta ne, ki ara min." Kallon kan tebul Fatima ta ce, "Yauwa, ga wani biro nan ma. Kin ga sai ki rubuta duk abin da kike so." Wajen tebul ɗin Fatima ta nufa ta ɗaukan biro ɗin ta miƙa wa Amriya. Karɓa Amriya ta tare da yi mata godiya. Daga bisani Fatima ta fice daga ɗakin.
Ajiye food flask ɗin abincin Amriya ta yi tare da goge hawayen da ke shirin zubo mata akan ƙuncinta. Ɗaki ta shiga, ko ta kan abincin bata bi ba, ta ɗauki littafi ta fara rubutu. Sai wajen ƙarfe 9 na dare tukunna Kabir ya shigo. Tarar da ita ya yi, ta yi zauna ta yi tagumi. Tana ganin shi ta miƙe tare da faɗin, "Sannu da zuwa. Abincinka na kan dining." Ko ta kanta bai bi ba ya nufi toilet tare da yin wanka ya fito ya fara shafa mai. Inda suman jikin shi suka kwanta suka yi luf, gwanin sha'awa. Bayan ya gama shafa mai ya miƙe tsaye tare da nufa kan gado zai kwanta. Da sauri ta ce masa, "Baka ci abinci ba fa, don Allah ka ci abinci kafin ka kwanta. Na safe ma baka ci ba, yanzu ma ka ce ba za ka ci ba." Kallon ta ya ce, "Ina ruwanki, cikinki ko nawa? Me yasa wai ke kin fiye nacin jaraba? Wannan mata da aka aura min ko annoba, banza kawai. Kin ga, ki fito ki faɗa min, idan saki kike buƙata to ko yanzu sai na sake ki. Don Allah ki fita daga cikin rayuwana. Ni zuwanki wannan gidan ma ba abin da ya yi min sai jawo mutum masifa da bala'i. Banza kawai mai farar ƙafa." Kuka ne ya ci ƙarfin Amriya. Hawaye mai zafi suka fara bin ƙuncinta. Ni ce masifa? Allah sarki, ɗan adam butulu ne. Bayan gwagwarmayar da wahalar da nake sha a sanadiyyarka kawai domin na tseratar da rayuwarku, shine za ka ce min mai farar ƙafa. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Dafa kanta ta yi wanda yake mugun sara mata ce, "Tabbas na aikata kuskure. Me yasa ma ban tsaya a cikin ruwa ba an kashe ni? Me ya fito da ni? Ya Allah, me yasa na ceci wannan bawan Allah naka? Me yasa ban yi zamana ba? Da na san haka zan kasance a raye don kawai na ga wannan baƙar ranar, da na sani na tsaya an kashe ni." Kallonsa ta ce, "Ko dan ina zama ne a gidanku yasa kake min irin wannan rashin mutuncin? Ko dan an aura maka ni ba tare da na ƙi ba? Ko saboda bani da kowa, ni ɗin marainiya ce yasa kake aibata ni, kake zagina da zalunta ta yadda kake so?" Sosai jikin Kabir ya yi sanyi inda ya ji tausayinta ya yi mugun kama shi. Tashi ya yi ya nufi inda take zaune ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji? Na san na aikata kuskure kuma hakan ba zai sake faruwa ba." Rungume ta yi a jikin shi inda ita ma ta rungume shi. Kallonta Kabir ya yi ya ce, "Yanzu ki yafe min." Girgiza masa kai ta ce, "Eh, amma ina son ki ya yi mata nuni da yatsan shi. "Don Allah in dai maganar ɗazu ce a barta, mu je mu kwanta ko? Yauwa kin tuna min, mu je mu yi alwala mu yi sallah. Yau ina son na sauke haƙƙinki da ke kaina. Ko da yake ma ni na riga da na yi alwala, saura ke, ki je ki yi alwala." Ras gaban Amriya ya faɗi. Hanjin cikinta suka kaɗa ta ce, "Kamar ya?" Kashe mata ido ɗaya ya ce, "Ai kin gane abin da nake nufi, ko sai na fito na bayyana miki? Ki je don Allah." Miƙewa Amriya ta inda gabanta bai daina bugawa ba. Shiga cikin toilet ɗin ta ce, "Na shiga uku, yanzu ya zan yi? So yake mu yi mu'amala na ma'auratayya? Ta ya hakan zai yiwu a matsayina na aljanar ruwa, shi kuma bil'adama? Wannan ba zai yiwu ba. Dole ne na san yadda zan yi na kawar masa da hankalinsa."
Kunna ruwan ta yi tare da ɗauro alwala. Tana gamawa ta fito waje jikinta sanye da towel. Kallonsa ta yi, ta ga ya sauya shiga cikin jallabiya yana kan sallah yana lazumi. Saka kaya ta yi tare da ɗaukan hijabinta ta ce mai, "Na gama." Tashi Kabiru ya yi inda ya tada musu da sallah. Bayan sun idar da sallah ya musu addu'a inda ya riƙe goshinta ya musu addu'an saduwa da iyali. Shaƙe ta ta jikin bango, a take matar ta faɗi inda mum ta ja gashin kanta. Ƙara matar ta saki tana mai faɗin, "Ki rabu da ni muguwa mara imani. Me yake so na miki? Kin raba ni da farin ciki na, kin raba ni da ɗana kusan shekaru 37. Kin azabtar da ni san ranki, kin kulle ni a wannan ɗakin wajen shekara da shekaru. To me ya rage? Kawai ki kashe ni na huta." Dariya mum ta kwashe da shi ta ce, "Ke a tunaninki na raba ki da ɗanki ne saboda kawai ina son sa? To bara ki ji, babu abin da na fi tsana a duniyan nan sama da shi, kuma sai na ga bayansa tukunna ma hankali na zai kwanta. Kuma ke ɗin ke da barin ɗakin nan har abada. Wallahi Allah ya fi ƙarfinki, insha Allah ɗana ba zai mutu ta hannunki ba, wallahi sai dai shi ya yi ajalinki. Kuma ki sani matar ɗana ta fi ƙarfinki. Ke ɗin kina yin duk abin da kike yi ne kawai saboda abin duniya ya rufe miki ido. Ita kuma har yanzu tana zaune ne a gidan nan domin ta taimaka mana.
Kuma ita za ta fito da ni daga wannan ɗakin da kika ajiye ni. Miƙewa mom ta yi ta ce, "Tom shi kenan, ba sai in tana raye ba tukuna za ta taimake ki." Ficewa mom ta yi ta bar matar a tsaye. Tsugunna matar ta yi tare da fashewa da kuka ta ce, "Allah ya kawo min agaji. Ka sa wannan matar ta gane gaskiya, ka sa ta gane hanya mai kyau." Washe gari da sassafe Amriya ta nufi fat ɗin su Dad domin ta je ta gaishe su kamar yadda aka saba. Tana cikin tafiya ta fara jin kukan mutum. Juyawa ta yi bata ga kowa ba. Idanuwanta ne suka sauka akan ƙofar ɗakin. Amriya ta ce, "Wai wace ce wannan matar da ke cikin wannan ɗakin?" Kicin ta shiga ta ɗebo mata abinci a cikin plate da kuma ruwa ta nufi ɗakin da shi. Buɗe ɗakin ta yau ma kamar kwanaki duhu ne. Kunna fitilan ta yi ganin matan Amriya ta yi a cunkushe wuri ɗaya. Ajiye mata abincin Amriya ta ce, "Ga abinci ki ci, na san da cewa kina jin yunwa." Miƙa mata abincin Amriya ta yi. Barar da abincin matar ta yi ta ce, "Ba na buƙata, ina buƙatar yarona. Ɗana kawai nake buƙata." Fashewa matar ta yi da kuka ta ce, "Ina so na ga ɗana ko da kallon ƙarshe ne kafin na mutu." Amriya ta ce, "Waye ɗanki? Faɗa min, ni kuma na miki alƙawarin cewa zan kawo miki shi." Matar ta ba ta amsa da cewa, "Mijinki Kabir shine ɗana na cikina." Ras gaban Amriya ya ba da. Amriya ta ce, "Kenan mom ba ita ce mahaifiyar Kalb ba? Hakan yana nufin cewa ke ce Fatima wacce anti Amarya ta faɗa min cewa kin rasa ɗanki daga bisani kika rasu?" Matar ta ce, "Ƙwarai kuwa, ina raye ban mutu ba. Wannan azzalumar matar ita ta dinga azabtar da ni ba ƙaƙƙautawa. Ki taimaka ki ceci rayuwar ɗana." Amriya ta ce, "Tabbas yau ɗin nan zan tona mata asiri, kowa sai ya san abin da ta shuka." Tashi Amriya ta yi ta ce ta nufi ɗakin mom tare da zuwa cikin ɗakin. Tare da mom ta yi tana shan lemon kwalba. Kallonta Amriya ta ce, "Tabbas kin tabbatar min da cewa ke ɗin makira ce a fannin zalunci. Dama ba ke kika haifi Kalb ba? Menene wannan ahalin suka aikata miki da har suka cancanci irin wannan mummunan sakayyar? Kin kashe Ummi wacce bata ji ba bata gani ba. Kin ɓatar da Salma wacce take ‘ya ta cikinki. Ba iya su ba, kin kashe mutane da dama wanda ba za su ƙirgu ba. Me yasa to ki dakata haka? Ya isa, yau zan tona miki asiri kowa ya sani a gidan nan." Murmushi mom tai ta ce, "Ni za ki tona asiri? To na fi ki hatsabibanci. Kafin ke ki tona min asiri ni zan fara tona naki." Ɗaukar wuƙan da ke kan tebul mom ta yi ta yanki jikinta da shi. Tare da fasa wa kanta kwalba inda ta jefa wa Amriya wuƙan. Faɗuwa mom ta yi ƙasa tare da fasa ihu wanda 'yan gidan suka yo kanta. Duk abin da mom ke yi a idon Salma amma babu halin fitowa ta faɗa saboda tana kulle ne. Buɗe ƙofan Kabir ya yi inda sinadara ma suka iso gurin. Mamaki ne ya kama kowannensu ganin hannun Amriya da wuƙa. Ga mom rai a hannun Allah. Direct wajen mom Kabir ya nufa a firgice ya ce, "Mom, me ya faru?" Mom ta ce, "Za ta kashe ni, ku taimake ni, kada ku bari ta kashe ni." Kallon Amriya Kabir ya yi, gaban Amriya ne ya faɗi ganin idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Tun da take da shi ba taɓa ganin ranshi ya ɓaci irin yau ba. A take ya ji wani irin tsana Amriya ya ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarsa. Tashi ya yi tare da shaƙe mata wuya ya ce, "Menene mahaifiyata ta miki kike so ki kashe ta? Dama kimiyya mai kashe mutane ce aka aura min ban sani ba." Kakari Amriya ta fara yi. Sakinta Kabir ya yi inda Amriya ta fara tari. Idanuwanta suka cicciko da hawaye ta ce, "Wallahi ƙarya take min, sharri take min. So take a ce min ni mai kashe mutane ce." Mom ta ce, "Kabir, wallahi ba ƙarya na yi mata ba. Kuma abin da baka sani ba shine ita ce ta kashe Ummi sannan kuma ta ɓatar da Salma. Saboda ba ta so na tona mata asiri yasa take ƙoƙarin kashe ni." Zaro idanu gaba ɗayansu suka yi. Tas Amriya ta ji saukan mari a fuskanta. Dafe kuncinta ta yi wanda ke mata zugi da raɗaɗi. Kallon Kabir ta ce, "Me yasa za ka mare ni? Saboda kawai na tsaya akan gaskiya na? Na tsaya tsayin daka domin ceton wannan ahalin?" Yi mana shiru, Nadira ta faɗa da ƙarfi tare da faɗin, "Ban yi tsammanin haka daga gare ki ba Amriya. Tabbas kin cutar da mu. Wane laifi muka aikata miki? Shin mun taɓa cutar da ke ne tun da kike zaune a gidan nan? Ko kuma mun taɓa tauye miki haƙƙinki? Menene ba mu miki ba? Duk da cewa ba mu san ke wace ce ba. Haka muka ɗauke ki kamar 'yar uwarmu.
Muka haɗa kai muka zauna tare, amma ki rasa abin da za ki saka man da shi sai tsiya. Kabir ya ce, to a yau ba gobe ba za ki bar wannan gidan. Dakatar da shi Anta Amarya ta ce, bai kamata a ce kun yanke hukunci ba tare da kun yi bincike ba. Ku yanzu a sanin ku da Amarya ta taɓa yunƙurin cutar da ɗaya daga cikin wannan ahalin? Don Allah ku dinga bincike kafin ku yanke hukunci. Share hawayen da ke shirin zubo mata ta ce, na ji na amince cewar zan tafi, amma kuma dole a yau ba gobe ba zan tona asirin wannan makirar matar. Kallon Kabir Amarya ta ce, wannan matar da kake kira mahaifiyarka kake bauta mata ba dare ba rana, to ita ɗin ba mahaifiyarka ba ce. Ba sace kawai take tana nuna cewa ita ta haife ka. Fashewa mom ta yi da kuka ta ce, yau ni ake karyatawa a gaban ‘ya'yana da mijina, Allah sai ya saka min, tunda ni na haifi abuna ba wani ba. Nuna mata hanyar fita ya ce, fita daga nan, bana son na ƙara saka ki a idona. Na tsane ki tsana mafi muni, ban taɓa tsanan wata mace a duniyan nan sama da ke. Kamata ya a ce na sa an kama ki, jami'an tsaro su tafi da ke, amma ba zan yi hakan ba saboda ni na san darajar mace, don haka fice daga gidan nan. Amriya ta ce, don Allah ku saurare ni, zan yi maka bayani. Wannan ba ita ba ce mahaifiyarka ba. Mom ita ce ta kashe Ummi ta kuma ɓatar da Salma. Riƙe hannunta ya yi da nufin fitar da ita waje. Ƙoƙarin ƙwace kanta take amma ya ci tura. Tsakiyar falon ya nufa da ita tare da jefa ta a ƙasa. Faɗuwa Amriya ta yi inda ƙafanta ya gurɗe, wani azababban ƙara ta saki. Maza ki fita daga gidan nan, ya faɗa tare da jefa mata filo a fuska. Yana mai faɗin, wai waye turo ki? Me yake buƙata daga wannan familin? Shin kuɗi ne ko dukiya? Ko kuma turo ki aka ki kashe wannan ahalin? Tukunna ma wace ce ke? Miƙewa Amriya ta yi daga ƙasan da take ta kalli Kabir ta ce, ni ɗin aljanar ruwa ce, daga teku na fito. Kuma na zo gidan nan ne ba don komai ba, don na karɓi zobe na da ya suɓuce ya faɗa hannunka. Na ceci rayuwarka ba tare da na san ko kai waye ba. Ban taɓa tunanin da abin da za ka saka min kenan ba. Riƙe kan shi yayi ya ce, aljanar ruwa, aljanar ruwa, kin ishe ni da wannan zancen naki. Kina tunanin ni Kabir zan yarda da zancen ki cewa ke aljanar ruwa ce? To ki tsaya ki ji ni da kyau. Wallahi babu abin da na fi tsana da ƙyama a duniyan nan sama da aljanar ruwa. Su suka hallakar da kakana, ba zan taɓa mantawa da wannan mummunar ranar ba. Dalilin haka ya sa na ci alwashin cewa dole sai na zama mai kamfanin kifi don kawai na samu a kamo min waɗanda suka kashe min kakana. Babu wanda ya san asalin labarin, don haka maza ki fita daga gidan nan ko kuma na sa a kulle min ke a maƙarƙama. Haɗa hannuwanta waje guda Amriya ta ce, na ji ba sai ka yarda da ni ba, amma don Allah ku yarda da maganata. Da macuciya kuke rayuwa, wannan matar muguwa ce. Ita ta kashe Ummi, don Allah ku yarda da ni, gaskiya nake faɗa muku. Ku taimaka ku ceci baiwar Allah da ke ɗaki. Bata ƙarasa ba ta ji Khalid yana faɗin, tunda ya ce ki je ki tafi mana. Mom da ke bayansu ta saki murmushin mugunta tare da ɗaukar ruwan da ke cikin glass cup na kan dining ta watsa ma Amriya a jiki. Gurnani Amriya ta fara yi inda fatar ta fara saɓulewa. Faɗuwa ƙasa ta tana birgima sosai, tsoro da fargaba ya kama kowannensu. A hankali siffarta na aljanar ruwa ya fara fitowa. Zaro ido gaba ɗayansu suka yi, ƙara su Khalid suka sake inda Grandma ta faɗi a wajen sumammiya. Dafe kansa Kabir yayi wanda yake ji kamar ana buga masa guduma. Sadiq da Khalid da sauran 'yan ɗakin suka ja da baya banda Kabir wanda ya zololo yana kallonta. Juyo da jelanta na aljanar ruwa ta ce, ƙwarai ni ɗin aljanar ruwa ce, na faɗa muku cewa ni ɗin aljanar ruwa ce amma kuka ƙaryata ni. To yau na bayyana kaina. Dama na ce duk ranar da aka sa ni na zama aljanar ruwa to na gama zama a cikin gidan nan. Yau ɗin nan zan koma duniyata, ban ƙi ba ko na mutu ko na rai. Zan tafi ba zan sake dawowa ba. Hawaye ne ya fara bin ƙuncinta, share hawayenta ta yi da bayan hannun ta ci gaba da faɗin, ku yafe min na yi muku ƙarya cewa na manta abin da ya faru. Ku ɗin mutanen kirki ne ƙwarai, kun zauna da ni ba tare da kun san asalin wacece ni ba, kuma yau za ku rabu da ni don kun san wacece ni. Ina godiya da irin kulawa da soyayyar da kuka nuna min, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Ni zan tafi, zan koma inda na fito, amma kuma ta ya hakan zai yiwu ba tare da zobe na ba? Sai dai na zauna a duniyan ku har sanda aka gindaya min cewa zan mutu idan ban koma duniyata ba.
Kallon Kabir ta ce, "Na gode da irin wannan sakayyar, kuma za ka dawo neman gafara ta a gare ka." Tana kaiwa nan halittarta ya dawo na mutane. Tashi ta ta nufi hanyar waje. "Dakata," ta ji Kabir ya faɗa. Juyowa ta ta ce, "Me ya faru?" Kabir ya ce, "Kin manta baki karɓi takardar sakin ki ba, ki je na sake ki saki ɗaya." Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Amriya ta ce, "Na gode sosai." Tana kaiwa nan ta fice daga gidan. Sosai tausayin Amriya ya kama sa'anta Amarya. Direct wajen Grandma da Mom suka nufa tare da watsawa Grandma ruwa. A take Grandma ta farfaɗo daga suman da ta yi. Riƙe Kabir ta ta ce, "Wayyo, ku taimake ni." Kabir ya ce, "Ai ta tafi." Riƙe Mom Dad ya yi ya nufi da ita ɗakin shi domin ya yi mata maganin ciwon da ke kanta. Tafiya Amriya ke yi tana kuka ba tare da ta san ko ina ba a layin. Wani bishiya ta hango, hakan ya sa ta nufi inda bishiyar take tare da zama a ƙarƙashin bishiyar. Zama ta ta cunkushe waje guda tana kuka. Shashshekar kukanta ne ya tashi wannan mahaukaciyar da ke kwance a wajen. Tashi mahaukaciyar nan ta nufi inda take. Mahaukaciyar ta ce, "Kai, wane ne nan? Me yasa kike kuka?" Tausayin Amriya ne ya kama wannan mahaukaciyar. Ɗaga Amriya mahaukaciyar ta haɗa ido suka yi da mahaukaciyar. Da sauri mahaukaciyar ta ja da baya tana faɗin, "Ke ce, ke ce, tabbas ke ce." Kallonta Amriya ta tabbas ta gane ta. Wannan matar ce ta jiya wanda suka haɗu a asibiti. Cike da tausaya Amriya ta ce, "Ke ɗin wace ce? Wa ya mayar da ke haka? Menene kika aikata? Ke dama asalinki mahaukaciya ce?" Tsugunnawa mahaukaciyar ta tare da fashewa da kuka ta ce, "Dama ni mahaukaciya ce ban sani ba. Dama hauka nake yi? Shi kenan ashe dama ni mahaukaciya ce, dama ba ni da lafiya." Riƙe hannuwanta Amriya ta yi ta ce, "Ki nutsu, kada ki damu. Za ki samu lafiya da yardar Allah. Zan warkar da ke, za ki daina hauka. Kuma duk wanda ya yi miki haka sai ta ɗanɗani kuɗarta." Riƙe hannuwan mata Amriya ta yi gam tare da rintsa idanuwanta. A take aka fara wani iska tare da guguwa wanda ya gauraye gaba ɗaya ilahirin wajen. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ne, wanda Aisha MB ta wallafa. Ni kuma Hafsat Idris Adam Mai Gwanjo nake karanto muku wannan labarin. Sai kun ji ni nan gaba ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ku yi haƙuri da yawan jinkiri da nake samu na bana ɗora muku littafin akan kari.